Wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar Nijar, jinjina ta musamman ta ban girma ga dukkanin sojojinmu na Nijar ƙarƙashin jagorancin General Abdulrahman Tchiani da shi da makaraban shi, musamman zuwa ga ministan ƙasa, ministan tsaro Alhaji Salifu Modi, wanda ya hana kanshi barci dare da rana da shi da makaraban shi da sojawa domin su tsare jinin al'ummar Nijar da dukiyoyin al'umma. 'Yan uwa, kuna tare da Abba Khalid. Har yanzu muna cikin shirinmu na walwale maganganun Mai Dalili ɗan gudun hijira. A yau muna yi ma al'ummar Nijar barka da sallah na La Concorde, na yarjejeniya. A yau ma Mai Dalili ya zo da maganganu a dunkule wanda yake so ya raba kan al'umma su yi bori ga wa'inga sojoji masu albarka. Mai Dalili yana cewa wato sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Tchiani sun walwale wato alƙawalin da aka yi shekara da shekaru tare da rebelles don zaman lahiya. Mai Dalili, babu wani ɗan Nijar mai son ƙasa da ci gaba da zai hito ya yi adawa da wa'inga sojoji masu albarka, barantana rebellion. Su rebelle kin mahaukata ne, ba su san abin da suke ba. Sojojin nan da suka kori azzaluman ƙasa sama da shekara ta 60 suna zalunta talaka Nijar, Turawa Faransai sama da shekara suwasantan suna sata dukiya al'umma. Al'ummar Nijar an maida su matalauta. Duk dukiya al'umma tare da manahikai wasu 'yan siyasa an haɗa kai ana kwashe dukiya al'umma, an maida mutane matalauta. To su rebelle su hito su yi adawa da wayan ga sojoji? Saboda haka Mai Dalili, ka nemi abun faɗa. Ka gane, tonton Mai Dalili, ka nemi abun haɗi. Al'ummar Nijar ba za su saurari wannan labarin naka ba. Wayin ga sojoji suna da goyon bayan 'yan ƙasa 100%, lungu da sako na 'yan Nijar. Saboda haka ba ku da wata hanya da za ku kawo na rabuwar kan al'umma. Al'ummar Nijar sun yadda da wa'inga sojoji, sun damƙa amana a hannunsu. Kuma daga ƙarshe, na ji kana cewa affaire na MDN, zinariya dolar 400 ba a san yadda aka yi da su ba. Mu 'yan ƙasa, ko yau kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Wallahi mu sojan ga sun yi mana gata. Déjà sun riga sun wanke mu, sun faranta mana rai. Kuma abin da nake so ka fahimta, Mai Dalili, da baka sani ba, shi al'ummar Nijar, shi talakan Nijar, ba wai talauci da yunwa bane zai sa shi ya fito waje ya yi aman abin da yake cikin shi. A al'ummar Nijar, in kana son ɓacin ransu shine walakanta su, na nuna cewa su ba kowa bane, na kwashe musu dukiya da mutanenka suka yi a lokacin siyasar ku suka yi. To wannan abin ya hima al'ummar Nijar ciwo fiye da yunwa, fiye da komai. Saboda haka wannan sojoji sun ceto al'ummar Nijar, sun kori azzaluman Turawa da su da magoya bayansu. Saboda haka duk abin da za su yi, mu mun yarda da su, mun damƙa amana a hannunsu, kuma Abdurrahman Tchiani mun yarda da shi. Daga ƙarshe, wannan saƙon zuwa ga shugaban ƙasa, babanmu, baban 'yan ƙasa, General Abdurrahman Tchiani, daga ɗanka Abba Khalid. Ina da shawara guda biyu. Na farko, baba, sojawa da suke gidan kaso a sake su, a yahe musu. Kai mai gafara ne, mai gafartawa ne, mai yafiya ne kai. Kai mai yafiya ne, ka yahe musu. Sojawa ne, suna da rana. A sako su, a kai su daji, a ba su bindiga su kare ƙasa. In a birni suke, da an sako su, ka a bar su cikin birni, a kai su daji su kare ƙasa. Abu na biyu, duk ɗan Nijar kin da ya hito, baba, sojawa, duk ɗan Nijar kin da ya hito ya yi adawa da ku, ko kuma ya kushe gwamnatinku, ko yake tada zaune tsaye, ni Isa Musa Abba Khalid ina ba da shawara, in likita ne a kamo shi, a tuɓe mishi rigar likita, a sa mai tenue, a bashi bindiga, a kai shi daji ya tsare ƙasa. Duk matashin da ya hito ya yi maganganu mara daɗi akan wayan ga sojoji, ina ba da shawara a kamo shi, a sa mai tenue, a bashi bindiga, ya je daji ya nuna jarumta a can. Wannan ita ce shawarata. Allah ya tsare ku da tsarewar shi, Allah ya bar mana ku, Allah ya ba ku kariya da kariyar shi. Kuna da goyon bayan 'yan ƙasa, mu za mu taya ku da addu'a, ku yi bakin gwalgwadon abin da kuka iya yi. Sojawa mun yarda da ku.
Wani ƙaramin ƙwaro, ku bar mu da su, mu mun ishe su insha Allah.